To bayan an sha labaran duniya, muna da rahoto a game da wani taron tsofaffin ɗaliban da ɗaɗɗan kwalejin Barewa wanda aka kafa a shekaru 1921. Sannan kuma kamar yadda muka saba a duk rana irin ta yau Asabar, Ibrahim Ka-Almasih Garba na nan tafi da shirin amsoshin tambayoyinku, kuma a yau za a saurari bayanan Dr. Adamu Babikwai da ke koyarwa a kwalejin ilimi na tarayyar Najeriya da ke Yola a jihar Adamawa, wanda ya amsa tambayoyi a game da tarihin gawurtaccen ɗan wasan damben boxing a duniya, Mike Tyson. Sai kuma labaran wasanni daga Najeriya. Amma dai yanzu za mu fara da jin yadda duniyar tamu ta wuni.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Sama da fursunoni 30 na Falasɗinawa ne suka samu gagaruman tarbo yayin da suka koma gida a yammacin kogin Jordan da aka yi wa ƙawanya a jiya Juma'a bayan sako su daga gidajen yarin Isra'ila a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta. Fursunonin da aka kama da aikata ƙananan laifuka da laifukan kai hari akan shingen bincike a wajen Baitul Maqdis, ɗaruruwan Falasɗinawa ne suka taru domin tarbar su, suna waƙoƙi da taɓe da cire hannu suna ihu. Wasu da aka sako sun rataya tutocin Falasɗinu, wasu kuma suna ɗauke da koriyar tuta ta Hamas, suna bayyana alamun nasara yayin da taron jama'an suka haɗu da su. A ƙarƙashin yarjejeniyar, Hamas za ta saki mutane 50 da ta yi garkuwa da su, kana Isra'ila za ta saki fursunonin Falasɗinawa 150 a cikin sama da kwanaki 4. Isra'ila ta ce za iya ƙara wuni guda a kan yarjejeniyar domin sako wasu mutane 10 da aka yi garkuwa da su. Barin wutar da sojojin gwamnatin Siriya suka yi a wani ƙauye da ke arewa maso yammacin ƙasar a yau Asabar ya kashe akalla mutane tara, ciki har da ƙananan yara shida, yayin da suke tsintar zaitun, inji masu fafutuka. Barin wutar da aka yi a ƙauyen Kaukafin da ke lardin Idlib shine na baya-bayan nan na karya yarjejeniyar tsagai da buɗe wuta da aka cimma, wanda ƙasar Rasha da Turkiya suka sanya idanu, waɗanda ke goyon bayan ɓangarorin da ke gaba da juna a rikicin Siriya na shekaru 12 da ya sanadin mutuwar mutane rabin miliyan. Ɗaruruwan mutane ne aka kashe ko kuma aka jikata su a cikin shekarun da suka gabata sakamakon keta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da gwamnatin Rasha take goyon baya tsawon watanni a lardin Idlib da ke arewa maso yammacin ƙasar, wanda shine tungar 'yan tawayin ta ƙarshe a ƙasar Siriya. Paparoma Francis ya soke ganawa da jama'a da safiyar yau Asabar saboda mura da yake fama da ita, kamar yadda fadar Vatican ta faɗa a wata sanarwa. Papa Roma mai shekaru 86 yana gudanar da taruka akai-akai tare da jami'an Vatican a ranar Asabar da kuma sauraron wasu mutane a cikin sirri. A farkon wannan watan ne Papa Roma ya jinginar da wani jawabi da aka shirya domin ganawa da malaman addini a Turai a lokacin da yake fama da muran, amma da alama dai ya nuna yana samun sauƙi a ganawarsa da yara sa'o'i kaɗan. A watan Yuni an yi masa tiyata akan ciwon ciki, ya kwashe kwanaki 9 a asibiti, kuma da alama ya warke sarai daga wannan tiyatar. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Da sanyin safiyar yau an kai wani gagarumin hari a birnin Kiev da wani jirgi mara matuki samfurin Shahid da Iran ke kerawa. Mutane biyar, ciki hadda wani yaro, suka jikata a harin, a cewar magajin garin Vitali Klitschko a sakonsa na Telegram. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce harin shine mafi girma da aka kai da jirgi mara matuki tun farkon mamayar Rashan. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar a cikin rahotonta na wuni da take fitarwa akan mamayar da Rasha ta kai cewa ƙarfin jirgin ruwan sojan Rasha a tekun Bahar Aswad, wurin sake lodin jiragen ruwa tare da makamai masu linzami a tungata ta Novorossiysk, ka iya zama muhimmin al'amari a tasirin jiragen. A ƙarshe, ministocin harkokin wajen Koriya ta Kudu da China da Japan sun shirya ganawa a birnin Busan na Koriya ta Kudu a yau Lahadi, wanda ke zama taron ministocin harkokin wajen ƙasashen guda uku na farko tun watan Agustan shekarar 2019.
Koriya ta Kudu, wadda ita ce ta amshi bakoncin taron kuma za ta jagoranci taron, tana fatan yin amfani da wannan damar wajen kyautata dangantakarta da ƙasar China, wadda ta yi tsami a 'yan shekarun nan. Sai dai masana ba su da ƙwarin gwiwa game da yiwuwar samun nasara a wannan taro. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China, Mao Ning, ya bayyana a wani taron manema labarai na wuni a ranar Laraba cewa tattaunawar yin aiki tare tsakanin ƙasashen uku za ta mai da hankali ne akan muradun ƙasashen. China tana mutunta tsarin kuma tana fatan yin aiki tare da ROK da Japan domin zurfafa wannan haɗin gwiwa. ROK ita ce takaitaccen sunan Koriya ta Kudu. Ministocin harkokin wajen ƙasashen guda uku ka iya gudanar da wasu tattaunawan aiki tare a fannoni daban-daban tsakanin China, Japan da Koriya ta Kudu a wannan ganawar.
To a gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya. A yayin da gwamnatin Najeriya ke neman mafita ga kalubalolin da suka tasa ƙeyar ƙasar gaba, ƙungiyar tsofaffin ɗaliban kwalejin Barewa sun buƙaci a haɗa kai wajen samar da ingantaccen ilimi, kiwon lafiya da walwalar al'umma a ƙasar. Ganin yadda ake hasashen rashin ɗaukan matakai a wannan fannoni zai ƙara tsananta talauci a tsakanin mafi yawan al'ummar Najeriya. Daga Abuja ga wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulrauf da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Shugaban ƙungiyar tsoffin ɗaliban kwalejin Barewan, Injiniya Dahir Ibrahim ne ya bayyana hakan a birnin Abuja a yayin taron su na shekara-shekara, inda ake ɗauko maudu'ai daban-daban akan ababen da suka fi ciwon al'umma tuwo a ƙwarya, a tattauna, a ba da shawarwari don samar da mafita mai ɗorewa.
Alhamdulillah, sunana Dahir Ibrahim, na cikin injiniya Barewa namba 1136 na Barewa College daga 1956 zuwa 1962. To alhamdulillah, mu interest mu shine rayuwar mu, especially ma nan arewa, inda yake nan ne muka taso, nan ne kuma muke kishi da gaske, kuma muna ganin yadda abubuwa suke tafiya ɗin nan, ya kamata mutane su tashi tsaye a mai da hankali wajen tarbiyyar yara, tunda daga yara yake farawa. In ba an samu an mai da hankali yara sun shiga taitayin su ba, dan an bar 'ya'ya sakaka suna yin abin da suke so, manya ba sa tsawatawa. So tarbiyya ita ce muhimmiyar abu da za a yi. In aka samu tarbiyya kuma aka gyara ilimi, dan ilimi ya lalace. So kullum abin da muke nanata, kamar su yadda manyan namu suka faɗa, kamar shi Janar Gowon da Sultan, shine a tabbatar da ilimi na biyayya da tsayawa, rashin kwaɗayin abin duniya da rashin gaggautawa sai kayi kuɗi da sauransu. Duk waɗannan su ne abin da muke ƙoƙari cikin laccocin da akan yi, a ƙoƙari a sa mutane kan hanya.
Taken taron wannan shekara shine ba da fifiko a ɓangaren gina al'umma, wanda shine mafi girman abin da gwamnati ke da shi, kamar yadda babban mai jawabi kuma ministan lafiya da walwalar jama'a, Farfesa Muhammad Ali Pate, ya bayyana.
A wannan taro da tsoffin 'ya'yan Barewa College suka yi, wadda muka yi lecture kai, mun yi ne akan muhimmancin kulawa da al'umma da lafiyanta da iliminta da kuma ayyuka wa matasanta, cewa su ne abubuwa mafi mahimmanci wajen ci gabanta, ba kawai yau ba har da gobenta. Kuma in aka duba a Najeriya, harkan lafiya, musamman na ƙananan yara da mata da kuma ma manya da su dattawa, tare da ilimantar da su, shine sinadari wanda in an yi shi da kyau zai haifar da matasa wanda suke da ilimi, suka san aikin da za su iya, kuma za su iya ci gaba da tattalin arzikin ƙasarmu ta kai ga matsayin da muke tsammani a sashen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Najeriya za ta zamanto ta yi fice ba kawai a Afirka ba ma a duniya. Saboda haka shugabanni dole mu fahimci wannan, ba wai kuma ilmantar da ko kuma kula da lafiya na shugabanni kawai ko masu akwai ba, a'a, talakawa wanda suke ƙauyukanmu da biranenmu su ma 'ya'yansu su samu dama su samu ilimi mai kyau, su samu lafiya mai kyau. Wannan shine zai taimaka wajen haɗa kan ƙasan da kuma ci gaba a cikin adalci.
Malam Abubakar Mamu shine shugaban kwamitin shirya taron ƙungiyar tsoffin ɗaliban kwalejin Barewa, inda ya ce.
Na shiga Barewa 1959, wani yan Barewa suke faɗi na is 1281. Kin ga a cikin mu akwai likitoci ɗin da yawa, akwai injiniya da yawa, ba irin wannan babu a cikin Barewa. To ya zama na hakkin Arewa ba shakka yana kanmu, kuma tilas ne mu haɗa kanmu mu ga ya za mu samu mu taimaka don sha'anin cin gaban Ƙasar nan in aka magana ilimi yana damun mu, don mu Allah ya mamu sa'a mun samu ilimin, amma yadda ilimi yake a halin yanzu, idan mutum ya duba abin ba daɗi. To wani hanya za mu yi tukunna ita kanta namu makarantar ma mu ƙara bunƙasa ta, a samu a yabi yara da yawa ko su samu irin ilimin da mu muka samu? Ba shakka muna tunanin akan wa'annan abubuwa ɗin nan.
Shi ma Sarkin Zungur, wanda ya karɓi lambar yabo a madadin iyalan marigayi Malam Sa'adu Zungur, ya bayyana farin ciki akan wannan mataki, yana mai yin kira ga 'yan Najeriya da su nemi ilimi.
Sunana Alhaji Sa'idu Hamid Bello, Sarkin Zungur. Wallahi mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ni kan ma babana ne, don kanin ubana ne. Kuma ina jin daɗi da aka kaddamar da shi, aka kuma faɗi irin abubuwan da ya na alheri da gwagwarmaya da ya yi wa ƙasar nan har suka samu 'yancin kai. Sakona da 'yan Najeriya su yi ilimi, domin shi Malam Sa'adu Zungur ya shahara ne wajen ilimi kuma da gwagwarmaya. Bai fara gwagwarmaya na siyasa ba sai bayan da ya ilimi, kuma ya zama kowane sashe akwai shi. Ina ba da al'umma shawara cewa a dankwafa neman ilimi.
Taron shekarar nan dai ya karrama tsoffin ɗaliban kwalejin Barewa 24, ciki akwai mutane 16 waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, kamar su Alhaji Ahmad Matadan, Malam Sa'adu Zungur, Alhaji Jumada Patigi, Alhaji Nuhu Bamalli, Dr. IGD Durlong da dai sauransu. Sai kuma waɗanda suke raye kamar su Alhaji Abu Gidado, Dr. Akpaka Kalu Akpaka, Farfesa Abdullahi Musa da dai sauransu. Gwamnan Birtaniya a Najeriya a waccan lokacin, Janar Clifford, ne ya kafa kwalejin Barewa a shekarar 1921, kwalejin da ke da mazauni a birnin Zaria na jihar Kaduna a arewacin Najeriya. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Ta kai da Halima Abdulrauf. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana madalla. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar VOA Africa mita 200.5. Sannan a duk sa'ad da ake so za a iya zuwa adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu kuma ga Ibrahim da shirinmu na gaba.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Assalamu alaikum, wannan gidan rediyo mai albarka. Don Allah muna son a ba mu tarihin ɗan damben duniyar nan Mike Tyson. Shin ya mutu ne ko yana raye? Mai tambaya Alhaji Umar Horeba Gashuwa. To idan mai tambayar Alhaji Umar Horeba Gashuwa na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa da Taraba a Najeriya, Muhammad Salisu Lado, ya samo daga Dr. Adamu Babikwai, malami a kwalejin horas da malamai ta gwamnatin tarayya da ke Yola ko FCE Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Sunansa ne yanka Michael Gerald Tyson, kuma an haife shi ne ranar 30 ga watan Yuni na shekara ta 1966 a Brooklyn, a New York a Amurka. Ya taso a wannan unguwa wacce take cike da al'umma, kuma ya zamana masu ƙaramin ƙarfi ne, akwai yawan faɗace-faɗace a wannan unguwar. Sannan kuma shi ma Mike Tyson Allah ya yi shi saurin hannu ne kuma da saurin fushi, don haka ya zamana tun yana ɗan matashinsa ma yake lallasa tsararrakinsa, wanda har hakan kusa ya zama kaman fitina ga mutanen unguwa, har da ta kai aka garkame shi a gidan gyaran hali na matasa.
To dakta, yana gidan gyaran hali, wato gidan yari kamar yadda ka ayyana, ta yaya kuma ya tsinci kansa a cikin harkokin wannan wasa da yake yi?
To yana wannan gidan gyaran hali din ne wani ya lura da yanayinsa, kusan muna iya cewa shine kocinsa kenan na farko, wanda ya ta ɗora shi a kan wannan turba ta koyan dambe, saboda lura da ya yi cewa zai iya shahara.
To dakta, a nan aka yi ta fama kamar yadda ka faɗi, ana ta koya masa wannan harka nashi na dambe. To daga nan kuma sai ya aka yi da ya fito ne ya ci gaba da harkar nasa na damben, ko kuma a'a, yaya al'amarin yake?
To ana nan kwanci tashe, da ya kai misalin shekara 18 ya zamana ya fara yin fice a duniya, saboda ya yi nasarar cin Zinari a wata fafatawa da suka yi na matsakaita a 1981. To daga nan kuma fa sai ya zamana shi Mike Tyson ya fara ba wa duniya mamaki, wanda kuma a shekara ta 1986, yana ɗan shekara 20, Mike Tyson ya lallasa Trevor Berbick, wanda a lokacin kusan ana yi cewa shine shago a fagen dambe a duniya. Mike Tyson ya masa kwab ɗaya. To daga wannan lokaci fa kusan ana iya cewa Mike Tyson ya zamana inda an ambaci dambe ne, to shi kawai ake ambanta, wanda kuma muna iya cewa daga wannan lokaci har zuwa 2005 ya dinga.